العالمين. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونتوب إليه من كل ذنب ونستغفره، وهو وحده غفار الذنوب وستار العيوب وعلام الغيوب. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله سبحانه وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وبلغ رسالة ربه أعظم ما يكون التبليغ، وأدى الأمانة الإلهية على أكمل وجه. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد نور الوجود ومدد الوجود ووجود الوجود، ولا وجود إلا وجوده ولا نور إلا نوره، صلوات الله وسلامه عليه. ما بعد, hadaran caman zama mai girma mai daraja, wanda cikin ganin daman Allah, Allah ya tattara masa ababa guda uku a cikin lokaci ɗaya, shine maulanmu, malami ne kuma sarki ne kuma mai wadata ne, shine caman zama Alhaji Tanko na Winneba. Hadaran babban shehunmu, mereninmu, za'imul harakatin Tijaniya al-islamiyya al-ghaniya, wanda siffansa ya yi kama da sunansa, wanda jiya da shi ake gwagwarmaya, da shi ake ta fama game da wasa batun harkan tarika Tijaniya. Yau da shi ake yi, gobe kuma muna kyautata zato zai yi yafi irin na jiya. Wanda matsayina ba zai kai in siffata shi da wata kalma ba, sai dai in ari wata kalma a cikin baiti na Malam Mai Daliya inda yake cewa: jaudin lada judin wa taudin shamihin hilman wa audin fil khutubi samahdadi wa fatan lahu igna wa kahalin mashhada wa hijal mashikhati fil hadasati amradi. Malam Mai Daliya yana cewa na daga cikin shehunnai ko na daga cikin malumma ko na daga cikin mutane, akwai wani kaman girgije ne ko kaman zuban hadare ne, jaudin lada judin auren baiwa, ma'ana gurgudun Allah, abinda Allah ya ciyar da shi ko abinda Allah ya bashi yana iya ciyarwa. Wa taudin shamihin hilman, haka zaka ga mai shi kaman dusi ne shamihin wanda ya tabbata a wuri ɗaya ko wanda ya ɗaukaka hilman a wurin jimrewa. Ma'ana mai shi lokacin da an kai mai abu za ka ga yana da ikon ramawa, amma shi ya jimre bai ramawa. Wa audin fil khutubi samahdadi, haka za ka iske mai shi audin kaman tsohon rakumi ne, samahadadi mai ƙarfin baya, fil khutubi a cikin manya-manyan lamurra. Mana a wurin hakurinsa wani ya zo ya taka shi ya tafi ya yi haƙuri, mai hankali ya zo ya yi da shi ya tafi, haka wanda ma mara hankali ya zo a yi da shi shi ma ya tafi. Shi ma da ya ci gaba da cewa wa fatan lahu igna wa kahlin mashhada wa hijal mashiqati fil hadathati amradi. Hawa yau na daga cikin shehannai ko na daga cikin malumma ko na daga cikin mutane, za ka ga wani matashi ne, fatan saurayi ne, amma lahu igna wa kahlin mashhada, na tare da shi wadatuwan nan na ainihin gurzunta na tare da shi mashhada a wurin fagen fama. Ma'ana in an je wurin fagen fama da ka iske wani na wurin, ka san buƙata ya biya, saboda me shi yana iya maye ma yana iya saya matsayin mutane 1000. Wani malami na cewa wannan su alfun minhum ka wahidin wal wahidu kal alfi in amrun ana. Wato in lamari ya bijiro wurin zaka san wani gwarzo ne. Hafizakallahu ya maulana ya za'imana. Hadaran babban shehunmu wanda saboda fasahan da Allah ya yi masa Da ya kama speaker zai yi magana, kowa bai so ya haji. Shi ne maulanmu Malam Jibril na Winneba. Hadaran manya-manyan malumma waɗanda suke zaune ainihin kan high table da wanda ke kasa, wanda lokaci gaskiya lokaci ya ƙwace, lokaci ba zai sama ha mu iya mu ambaci kowa da sunan shi ba. A gurguje ba da bata lokaci ba, kamar yadda na saba mai ma mutanen garin nan, yi ma mutane kalmatu tarhib, hawa yau na saya madadinsu, ina yi ma mutane barkanku da zuwa. Allah sa a kare lafiya, a yi lafiya, a kare lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala.